وقوله تعالى: ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم.
Abinda wannan huɗuba ta kunsa ta wannan Idi na Adha, ta ƙunshi kama abubuwa guda uku. Na farko, ta ja hankalin jama'a game da mai haƙuri da abinda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya jarrabe mu a halin da muke yanzu, mu mai da lamari ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mu taru mu dukanmu, manyanmu da ƙanananmu, matanmu da mazanmu, mu ta neman gyara ayyukanmu, muna tawassuli da ayyukan da muke yi na ibada, na farillai da na filfili, mu roƙi Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yaye mana waɗannan musibobi da suke damunmu na rashin zaman lafiya da sauran abubuwa waɗanda ya zama ibtila'i gare mu na abubuwan da ke faruwa a wannan ƙasa tamu.
Sai na Ali bin Abi Talib ya ce: "Ala inna sabra matiyatul la takbu." Ku saurara ku ji, shi haƙuri wani irin tsani ne wanda aka hau shi bai karewa, wato tsani da zai kai mutum zuwa ga nasara, wanda wani kuma suka ce a wani garwa shine wanda bai bucewa. Don haka ina kira ga 'yan uwa musulmi da cewa halin da aka samu kai, a ci gaba da haƙuri, a ci gaba da haƙuri. Haƙuri ɗin nan shine babban aiki na lada wanda Allah bai faɗi adadin ladar da zai bada ba, domin ya ce: "Inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Lallai ne Allah Subhanahu wata'ala yana cika ma masu haƙuri ladarsu ba tare da an ƙirga ba, ba tare da lissafi ba.
Wato al'amarin da ke faruwa a duniya a yau yana nuna wato laifukan bayi sun yi yawa ta hanyoyi daban-daban. Don haka Allah Tabaraka wa Ta'ala sanya ƙa'ida: ma nuzila bala'un illa bi zambin. Allah bai taɓa saukar ma wata al'umma bala'i ba face in zunubi ya mata yawa. Wala rufi'a illa bi tauba. Haka nan Allah baya ɗauke ma al'umma wannan bala'i ɗin da ya shafi al'ummar face sai ta koma ta tuba zuwa ga Allah. Don haka ina kira ga al'umma cewa ba abin da zai fitar da mu a cikin tsada da yanayi da al'umma ke ciki face mu yi ƙoƙari mu tuba zuwa ga Allah.
To ina kira ga gwamnati ta tsaya ta sa hankali cikin al'amarin abin da ke tafiya a Najeriya. A na farko, ya kamata ya kasance cewa gwamnati ta aje komi wanda ba muhimmi ba, ya kasance ta mai da hankalinta ga abin da ya shafi tsaron nan. Wato duk wannan abin a taimaka can, a agaza can, a tsare nan, a yi menene, in ba an samu tsaro ba, to ba ka da wani hanyar da za a bi wato a kawo sauƙin wannan al'amari. Dalili, shi mutumin da yake yana karkara, wato ba abin da ya sani illa banda ya noma gero da masara da dawa, ya noma gyaɗa, alabashi abin da ya yi wannan ya je ya kwanta duci, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kai shi safe kuma ya tashi ya wo ice ya kawo shi binni ya zo ya saida. Muddin ba a samu tsaro ba, to ba ka da abin da zai kasance wato ya samu wani sauƙi a ƙasar nan.